Ke so in iyar muna. Wato wannan mutanen da ke da'awar cewa Hausawa zalla, da muka gano cewa ashe jahilai zalla, sun sake fitowa da wani shiri wanda in ba ke bibiyan mu ko na haita group ɗinsu sai sun maisa wani group. Sannan kuma bayan ma group group, ko da sun sa ni cikin group ni fita, to suna turo mini sako, su riga sun samu lamba wayata wadda ni. So suna da wasu abubuwan da suke ta yi yanzu wanda wasu daga baya ma suka fara jimawa ba. Abin da suke yi, za su je kasuwa ne, sai ya zama kasuwar kila an ɗanta da wata ko da karamar rigima ce haka, sai kaga wani ya taho da sunan ɗan jarida, sai ya samu wani daga cikinsu ciki yake, sai ya fara tambaya ta wancan wani ne ana abun nan, a Fulani ne suka shigo da manyan makamai, ga sunan suna kama mutane, gashi nan gashi nan. Ɗazun ma na ga sun sako wani bidiyo shi irinsa cewa ga wani rikici yana tashi a wani wuri kaza, mi ke faruwa? Sai yake cewa a'a, Fulani suka shigo kasuwa, in kai Bayarbe ne ba su yi ma komai, idan kai Ibo ne ba sa maka komai, amma idan kai za su ka. Ni ma na zo tare da abokina, ina tare da shi, wannan abokin shi ni ne. Ina shigo sai niki sun ce suna cin kawai yau adda kawai ya yana cewa da kake wannan, sai ce a ni ka kuskura gare ni, kai ma ina kashe. Su yada a social media don mi? Don duniya cewa eh, ga Fulani sawa. To idan mutane aka yada wani, aka ci gaba da yada ta, ba a yadda har za a kai ga inda za a yadda. So wannan shine maratu ga bidiyon kaɗan da misali wannan kuna ganin sa ko?
A ce suna shiga lokacin da ya kamata kasuwa ya fara ci. Muna so mu yi wa wasu da suke ma'abota cin kasuwar tambaya me yake faruwa ko ƙarin bayani. Assalamu alaikum malam, ina gajiya. Wato na ga mutane suna ta wannan kasuwar ne, ban san me yake faruwa ba.
Gashi ga ƙaramin yaro ana interview da shi yana faɗin wannan, gashi ɗan ƙaramin yaro ne. Kai ce ba wannan kaɗai ne ba, suna da yawa, suna turo min su duk sanda suka irin wannan. So wannan ya kamata a ce duka mu san, don ba komi idan ka gane shi media ba za ka gaskata ka ce haka ɗin ne. A shiri ne wanda suka riga suka shirya da kansu, yanzu shi na suke yi. Me manufa shine yadda zai za a tada fitina da faɗa tsakanin Fulani da Hausawa. Wannan da ya turo mini wannan bidiyon ko lambar Najeriya ce ba, ba kuma lambar nan kusa-kusa ne ba, domin mutum ne wanda lambar kowane lokaci kana ganin ta cikin group group ɗinsu ana turo message a cikinta. To da ita ta suke amfani suna ta turo irin waɗannan bidiyoyin kuma suna yaɗa su a social media. Idan ka dibi wannan bidiyon abin ga TV nan nasu na WhatsApp na sunna abin nan Hausa Zalla ko kuma Jaruma Hausa, to za ku rinka gani irin waɗannan bidiyoyi. Sannan kuma a WhatsApp ɗinsu, group group ɗinsu suna haka kawai da sun zo suka ga ana wata, kila ma wani na tsakanin wani na ake rigima bashi, sai su ce to ga hillani can su shigo suna kashe mutane, suna ta yi yaɗawa. To gaskiyar magana ya kamata a ce mu san da su, kuma kamata ta san da su. Wannan da ya fito ya bidiyo irin wannan bidiyo, ya kamata a ce gwamnati ta yaro ne, a ina aka yi wannan, a ina Fulani suka shi Suna kashe mutane a wani guri ne. So ire-iren wayannan maganganun ya kamata a ce mu san su. Muna roƙo Allah fitar da mu daga wayannan fitintinun, shi ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan kwamiti Allah kara kuma Allah shi ba mu. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha.